A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Kuma barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a da muke gabatar muku da wannan shiri na Wasulhu Khair. A wancan makon mun samu baki a wannan ofis namu, musamman na wannan shirye-shirye dangane da wata baiwar Allah da ta samu matsala da iyayenta, musamman mahaifinta, wanda ta zo nan idan ba ku manta ba, yarinya mai suna Nafisa. Kuma a wannan zama kun ji yadda wannan zama ya kaya na ƙoƙarin da muka yi na sasanta wannan al'amari, amma a wannan zama dai abin ya ci tura. Kuma mun muku alkawarin cewa insha Allahu rabi za mu bibiya akan wannan matsala domin mu iya abin da muke ganin za mu iya yi domin shawo kan wannan matsala. A farkon gabatarwar mu, kafin mu fara wannan shirin gabatarwar da nake yi, na ce muku wannan cibiya mu ba alƙalai ba ne, sannan mu ba jami'an tsaro ba ne, sannan mu ba wasu hukumomi ba ne masu aiwatarwa da gudanarwa. A'a, wannan hukuma ce mai zaman kanta wadda ta ƙunshi malamai da alƙalai da lauyoyi da kuma musamman mu 'yan jarida. Muka ƙirƙiro wannan shiri domin wannan al'umma tamu. Idan na ce wannan al'umma tamu, kowa ya san abin da nake nufi, al'ummar Hausa Fulani. Mun samu wani tabo wanda Allah ne kawai zai kankare mana shi dangane da zamantakewa na aure, wanda ku shaida ne akan haka. To alhamdulillahi, akan haka aka tsara wannan shiri, kuma da yarda Allah muke tafiyar da shi da kuma neman yardarsa. Ina godiya musamman matuƙa da waɗanda suka biyo mu a wannan shiri da ya gabata, da waɗanda suka kalli wannan bidiyon a faɗin duniya. Godiya ta musamman ga waɗanda suka yi comment, wato suka yi ƙarin bayani a kan wannan bidiyo da muka saki. Jinjina da ƙarin godiya ga mabiya wannan shiri, musamman wanda suka ba mu shawarwari. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bar ƙauna. Tabbas al'umma sun nuna mana ƙauna kuma sun yi mana addu'o'i akan wannan shiri da kuma shawarwari yanda shirin zai ci gaba domin ya ƙara ingantuwa da kuma ƙayatarwa. Abin da muke a wannan shiri shine, idan mutum ya kawo mana matsalarsa da farkon fari, mata ce ta kawo matsala ga mijinta, miji ne ya kawo matsala ga matarsa, ɗa ne ya kawo matsala ga iyayensa, uba ne ya kawo matsala ga shi ɗan shi, ko abokanan juna. So muna yin irin wannan abun a bayan fage bila adadin. Akwai wanda ba sa so a nuna fuskarsu, ba sa so a ji muryarsu, ba sa so a kawo wannan al'amari ya zamanto an sa shi a cikin midiya. Duk da wannan abubuwan da muke yi, idan da kyakkyawan nufi muke yi kuma dan Allah muke yi, to Allah zai ba mu taimako a cikinsa. Furtawa ɗin da kuma nunawa ɗin wani abu ne wanda yake ƙara sa wasu masu irin waɗannan halaye, masu kuma irin wannan niyya wanda shaiɗan yake musu wata huɗu ba, ya zamanto sun kauce ma wannan abin. Shi yasa muke gudanar da wannan shiri kai tsaye, yanda idan mutum ya buƙaci hakan za mu iya nuna shi.
Ka daina waigawa idan ka riƙa kallo na.
So daga bisani mun samu nasara matuƙa domin tattaunawa da muka yi da mahaifin Nafisa a bayan fage, wanda ba ina gaya muku koyaushe ba dole sai mun faɗi duk abin da ya faru ba, amma tabbas mun samu wasu malamai daga cikinmu da wasu dattawa. Ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka bi mahaifin wannan yarinya.
Kuma muka je muka same shi a inda yake, kuma aka yi masa wa'azi iya abin da za a yi masa, kuma cikin yarda Allah ya yarda, kuma wannan yarinya yanzu haka da nake muku magana tana cikin gidansu. Jinjina ga manya-manyan malamanmu da kuma wasu lauyoyi daga cikinmu wanda suka ba da lokacinsu domin ganin wannan shiri ya kankama, kuma da wannan sulhu da aka yi Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka aka samu daidaituwa. Muna godiya akan haka. Sai dai alkawarin da muka yi shine a yi haƙuri, abu ne wanda ya zamanto wajibi idan kai ma mutane alkawari ka cika. Yana ɗaya daga cikin ingantuwar musuluncin mutum alkawari. Mun yi muku alkawari cewa za mu bibi wannan lamari kuma sai mun ga abin da hali ya yi. To mun bibiya kuma cikin yarda Allah mun samu natija. Alkawarin da muka yi shine shi uban wannan yarinya, idan muka zo za mu yi shirin nan kai tsaye, za mu kirawo shi ya tabbatar muku ko masu sauraro da abin da muka yi, da kuma ma har akwai shawarwarin da yake cewa zai ba da. Shi yasa muka ce za mu gina wannan shirin akan cika alkawarin da muka yi, kuma sannan ku ji daga bakinsa, da kuma musamman ku da kuka yi ƙoƙari na ba da shawarwari akan wannan abin da ya faru, da godiya ta musamman da za yi muku daga bakin shi. Wannan shine abin da za mu tattauna a yau cikin yarda Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki, ya sa mana shi a cikin mizani. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan tuntuɓi wannan bawan Allah domin a gabatar da shi a wannan shiri, mu ji abin da zai gaya mana da kuma halin da Nafisa take ciki yanzu. Shin Nafisa tana nan, faɗin da aka yi mata da jan kunnen da aka yi mata ta ji shi kuma ta haƙura ta zauna, ko kowane hali ake ciki? In Allah da yanzu muna ƙoƙarin neman shi domin mu ji ta bakin shi, duk da mun gaya masa cewa za mu neme shi kuma kai tsaye a wannan shirin.
Salamu alaikum.
To alhamdulillah, gashi mun same shi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, barka da rana.
Malam ɗan jarida, barka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, an isa gida lafiya?
Lafiya kalau muka je gida.
To madalla, na gode, na gode fa, Allah ya saka da alheri.
Ba komai baba, mu ne da godiya, muna cewa Allah ya saka da alkhairi.
A ni ma kaina sai na yi godiya domin zuwan ya amfani ni, yanzu ne ma na gane wasu abubuwa da yawa wanda farko zan ce kamar raina ne ya ɓaci.
Na'am.
Eh, gaskiya Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin. Dama na ce maka yau ne insha Allahu Juma'a za mu gabatar da wannan shiri, kuma kai alkawari ka ce in Allah da na kira za ka yi ma masu kallo da sauraro bayani yanda kuma abin ya kasance, ka anshi yarinyar nan kuma tana gida kuma babu wani canji.
Eh,
Shine na ce to bari in kira mu ji ya wani hali ake ciki kuma a ina aka tsaya.
Ai tun farko kamar yadda muka rabu da ku, yarinya yanzu haka ma magana da nake ma tana gida, tana nan gida.
Na'am.
Eh, dan ina jin tana cikin ɗaki ne ma, ba dan haka ba.
Na'am.
Da sai in baka ita ku dan tattauna, ko ba haka ba?
Ba ai tunda dai mun yi magana da kai baba, alhamdulillah. Mu dama ya zamanto masu sauraro sun ji alkawarin da muka yi musu na cewa za mu yi bibiya, kuma da yarda Allah muna sa ran insha Allah wannan abu za a sasanta shi kamar yadda suke roƙo.
Gaskiya ne.
Na'am, shi yasa muka kira ka mu ƙara jaddada godiya da masu kallo da kuma ci gaba da addu'o'i akan wa'annan zuriya. Allah Ubangiji ya tsare mana su, ya kare mana su.
Amin, amin, dan alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na gode kuma abin da yasa kenan na ce maku na karu sosai.
To madalla. To madalla.
Saboda gaskiyar magana, wato wannan abun ya zamanto min darasi, ya kuma zamanto darasi ga sauran al'umma.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Abin da ya sa ce zama saura darasi ga sauran al'umma, farko zai ce saurin fushi
Na'am.
yana kawo babban nadama.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma na yadda kamar yadda kuka gaya mu.
Na'am.
Na ɗaya kenan. Kuma mu iyaye muna da ƙalubale babba a gare mu, haka su ma 'ya'yan akwai ƙalubale babba a gare su.
Na'am.
Ƙalubalen da ke gaban yara, Sani mu iyaye mu muka haife su.
Na'am.
Muna da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kanmu.
Wannan haka yake.
Ba kowace magana ce za a ɗauki fushi a ga kamar ba ma son su ba, don son su muna son su.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Mu kuma iyaye gaskiya ƙalubalen da ke gare mu, 'ya'yan da Allah ya ba mu, kamar yadda kuka kace min kiwo, gaskiya ne, haka ne, kiwo ne.
Na'am.
Allah kuma zai tambaye mu.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan haka yake baba, ƙwarai kuwa.
Can farko raina ne ya ɓaci, don gaskiya a ranar da kuka yi wannan magana na zuba da hawaye, amma na yafe mata har ga Allah.
Allah sarki, haka muke so dama ƙwarai.
Na yafe mata har ga Allah.
To Ubangiji baba, Allah saka maka da alkhairi.
Amin da
Ubangiji Allah ya shirya mana zuriyar mu gaba ɗaya da kannan Nafisa da Nafisa da mu ƴaƴanmu da ƴaƴan dukkan al'ummar musulmi. Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana da su.
Da dukkan al'umman musulmi na duniya.
Yawwa, to mun gode baba, Allah saka da alkhairi.
Amin.
To na gode ƙwarai.
Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin. Amin, mun gode.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin, mun gode baba.
Na gode.
To alhamdulillah, alhamdulillah, kun ji dai daga bakin baban mahaifin Nafisa da kuma irin godiya da ya yi da kuma jin daɗi da ya yi. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Duk masu irin wannan hali wanda suke tunanin za su yi irin wannan, to ba abu ne mai kyau. Kamar yadda na faɗa a wancan shirin shine, ba ka da wanda ya wuce uwa da uba a duniya, ba ka da wanda ya wuce su, ko wani iri ne su kuwa, domin su ne suka kawo ka duniya har ka zama abin da ka zama, har ka zama abin sha'awa, aka ganka ana so, ko kuma ka samu wani arziki a wannan duniya. Su ɗin nan dai ko a bola suke kwana, wallahi tallahi su ne iyayenka, kuma ba ka da wasu sai su. Kawai abin da aka ce shine kar ka yi musu da'a akan abin da ya zamanto saɓan Allah, amma duk wani haƙƙi da za ka yi basu, wallahi dole ne ka basu. Don haka wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye addininmu. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya karɓa mana. Sai abu na gaba wanda da shi ne kare ga masu yo mana test da kuma saƙo a kan shafukan wannan gidan talabijin namu mai albarka, muna ba su haƙuri domin saƙonnin suna da yawa. Saƙonnin yana da yawa don ba za mu iya ƙirga adadin saƙonnin da suke shigowa ba. Akwai masu tambaya, to waɗanda ne suke tambaya ɗin, insha Allah rabbi ina tunanin za mu tsara wani shiri wanda za mu fito da tambayoyi, mu riƙa tsamo su, tambayoyi wa'anda aka yi, wa'anda muka sani mu ba da amsa, wanda ba mu sani ba. Na gaya muku wannan gida tafiya ce da 'yan jaridu da malamai da lauyoyi. So za mu kira wani malami mu karanta masa wannan tambayoyi da kuke turowa. Ga tambayoyin a hannuna, amma gaskiya ba zai yi mu yi su a haka ba, sai dai mu tsara wani shiri a cikin wannan shiri na Wasulhu Khair, mu gayyato wani malami da kuma abin da ya shafi lauyanci ne ko alƙalanci ne, za mu iya gayyatar malami ko lauya ko alƙali ya zo ya mana fashin baki akan tambayoyin da kuke. Kowane abu ana so a bashi hurumin shi. Ni ɗan jarida ne, ba malami ba ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma muna godiya matuƙa ga mai son a sasanta su tsakanin shi da wa'annan ɓangarori da na ambata, ko wani al'amari ne na bashi ya zamanto har an shiga gaba da ƙiyayya, dukkan ku muna maraba da ku domin mu ga an samu maslaha, abubuwan da muke ciki a wannan ƙasa mu samu sauƙin shi, domin wannan ɗimbin zunubin da muke ɗibga ma kanmu na gaba. Da kun san irin zunubi da fishi ga Allah ga wanda suka kwana 3 ba sa magana. Ku kuna zuwa makaranta, kuna ji malamai suna faɗa. Mu yan jarida ne, ba malamai ba ne, dai mu dan faɗa abin da za mu iya faɗa. To ko wannan kawai aka tsaya ya ishe mu mu shiga cikin fitattunun da muke ciki. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya gafarta mana kuma ya karɓa mana wannan aiki. A nan muke so za mu dakata. Godiya ta musamman ga shi mahaifin Nafisa, godiya ta musamman ga ku masu kallon mu yau da kullum da masu turo sako, godiya ta musamman ga wanda yake ɗauka na a yanzu, Malam Hussein Ismail, da kuma wanda suke tace mana wannan Shiri namu, muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna wannan ƙararrawar. Idan kuma ka ga saƙon, kai ma ka tura ma wani, domin aiki kalilan za ka sami yarda Allah kai baka sani ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.